Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya barta, haka ya dawo ya same ta, ya tsaya a gaban gadon rungume da hannayensa yana kallonta. Wai, sa amarya, lallai an gaji. Ya zauna gefen ta ya tallafo kuncinta biyu. Ma'una, ke matar liman. Ta buɗe ido a hankali ta bi shi da kallo har idon ta ya washe gaba ɗaya kafin ya ce da ita, ya kamata ki yi sallah, na san tsabar gajiya ce yasa kika kasa tashi. Ta runtse idanuwanta tana ƙoƙarin tashi a hankali, amma ina, sai mutsu-mutsu take yi, ta kasa. Ya dai? Hawaye ya gani yana gangara bisa kuncinta. Ma'una, menene? Ta ce na kasa tashi. Ido waje ce da ita, me yasa? Muryarta tana rawa ta ce da shi, ni ma ban sani ba. Ya ce na shiga uku. Ya tashi da sauri ya kama ta ya taimaka mata ta tashi ta yi alola. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Tsawon mintuna 20 kafin ta fito, ya zuba mata ido ya sauke numfashi a hankali. Kafar ta miƙe, alhamdulillahi. Gabana sai faɗuwa yake yi, kar matan liman ta zama gurguwa dare ɗaya kawai. Ta banko masa harara, ya matso yana yi mata dariya. Ita dai shiru kawai ta yi ta kwanta tana kallonsa. Ya ce da ita, yaya lafiya za ki zo ki kwanta a nan? Jiri kai na ciwo. Ya ce to, tun yanzu har kin fara ciwo? Ta ne fuska da hijabi ta kalle shi a hankali. Ya cicciɓo kanta ya ɗora bisa ƙafafuwansa, ya marairaice yana ce da ita, sannu ko, ki yi haƙuri kin ji Ma'una? Ni dai ba abin da zan ce maki sai dai Allah ya miki albarka Ma'una. A gaskiya kin burge ni, ba zan taɓa mantawa da ke ba a rayuwata. Ta ce don Allah ka daina faɗi. Ya ce dole fa in faɗi. Hasali ma yau zan fara son ki a rayuwa. Ashe wancan na baya duk shirme nake yi. Dubanni nan ki gani. Ya juyo da fuskar ta a gare shi. Babu komai cikin zuciyata sai tsabar sanki Ma'una. Gaya min ke yadda kike ji a game da ni. Ta ce daidai da yadda kake ji kai ma. Ya ce ni fa kamar zan mutu haka nake ji. Ta ce ni har ma na mutun dawowa na yi, don ba zan iya barin ka ba har abada. Ya rasa me zai ce da ita, babu abin da yake ji a ransa face daɗi. Bakinsa ya tsinta yana faɗin mata, ina son ki, ina bala'in son ki Ma'una. Sati 2 Murja ta yi a kankiya ta dawo hankalinta a tashe saboda halin rashin lafiya da ta iske Hajiya Aliya a ciki. Duk ta rame ta lalace tsawon watanni 6 da ta yi tana fama da rashin lafiyan. Har yanzu hasashe likitoci suke yi, ba su gano takamaiman lalurar da ke damunta ba. Ta tabbata akwai matsalar rashi a ciki, domin Mansur ne kaɗai ke kula da ita daga ɗan albashin da yake samu a matsayinsa na malamin firamare. Wani abin da ke ƙara mata takaici ma shine rashin samun haɗin kan Suleiman wajen taimaka musu da abin da ya kamata. Kai, Ta je ma ta gaishe su ya gagara, yakan zamar mata tashin hankali. Da zarar ta yi masa magana zai balbale ta da masifa, yana goranta mata irin ƙiyayyar da Hajiya Aliya ta nuna masa. Saboda haka ba dole ba ne ta buƙaci gaisuwarsu, ballantana ma abin hannunsu. Takan yi haƙuri ta daure zuciyarta saboda darajar aure, amma ta tabbata Suleiman ya riga ya canza gaba ɗaya, don da can ba hakan yake ba. Jikin kowa ya yi sanyi lokacin da take ba da labarin rashin lafiyar Hajiya Aliya. Kowa ya yi mata addu'ar samun sauƙi. Amma ko da wasa Alhaji bai yi marmarin ya je ba, ko ya ce wani ya wakilce shi. Washe gari tana kimtsa kayanta a falon mama, Imam ya sallama ya shigo gaishe su. Sannan anti, Imam an fito ne? Ya zauna gefenta bisa kafet ya ce, wallahi kuwa anti, ina kwana? Ta amsa masa lafiya ƙalau. Ya amarya? Ya ce ƙalau anti. Kina ta shiri ne haka? Ta ce insha Allahu yau sai gida. Ya ce to Allah ya kai ku lafiya. Ta amsa masa da cewa amin. Mamanmu ta shiga wanka ko? Yawwa Imam, dama ina son yin wata magana da kai, ba kuma wata magana bace illa ta abin da ya faru tsakaninka da Jamila, ko kuma in ce babanta. Don Allah ka yi haƙuri Imam. Na sani har ga Allah ba a kyauta maka ba, babu yanda zan yi in gyara wannan al'amarin ne, don Jamila ta fi jin maganar mahaifinta akan nawa, saboda haka ka yi haƙuri, kuma tabbas ka yi auren huce takaici, duk wanda ya dubi matarka dole ya sake kallonta a karo na biyu. Gashi daidai gwargwado ka samu abin yi, ba kamar yadda suke maka kallon talauci ta riga ta yi maka katutu ba. To, Allah kenan, ka ƙara haƙuri Imam, sannu a hankali za su gane kuskurensu, ka gane ko? A ƙarshe ina roƙonka da ka yafe wa ‘yan uwanka, ka ji ko? Ya gyara zama tare da sauke numfashinsa. Na ji jawabinki anti, na kuma yi, kuma na gode sosai. Gaskiya da farko na ƙullaci yaye Suleiman da Jamila, amma daga baya na sakar wa Allah al'amarinsa, kuma ina jin shi yasa ya musanya min da Asma'u. Dan ban taɓa tunanin zan kalli wata ‘ya mace in so ta ba face Jamila, sai gashi a lokaci guda Asma'u ta shiga raina. Kar ki damu antina, komai ya riga ya wuce insha Allahu. Ta ce Allah ya yi muku albarka ya kuma zaunar da ku lafiya, ya kare dukkanin fitina. Ya ce mata amin anti. Yana shiru Asma'u ta yo sallama ta shigo, ta zuba ado da wani paperless kalar sararin samaniya, leshin ya amshi jikinta, ga abin wuya cas ya zauna mata kamar don ita aka kera shi, ƙamshi kawai take faman yi. Nan take ta kwashe hankalin Imam, ya zubo mata ido har ta tsuguna a gaban Murja. Ina kwana anti? Ta amsa cike da fara'a, ta miƙe za ta wuce ɗaki. Ina za ki je kuma? Ta dube shi, zan gaida mamanmu ne. Ya ce to wanka take yi, dawo nan ki jira ta. Daga ciki suka ji ta amsa musu, ai na fito wankan. Ta kwashi sauri, shi ma ya yunƙura ya bi ta da saurin. Har ma wani sauri kike faman yi don ki riga ni shiga? To ai ni na jima a falon nan ina jiranta. Mama ta amshe mata da faɗin, to shi ne mi sarkin bibiko, ba ta wuri mu gaisa. Ta kare fuska tana masa dariya har da ɗan gwalanta. Ya ce kin gani ko gwalo fa take yi mun mamanmu. Ta ce ta yi ɗin, ta miƙa hannunta ta janyo ta. Matso nan ki manta da shi. Ta risina a gabanta cike da fara'a, ina kwana mamanmu? Lafiya lau Asma'u. Ta dafa kafaɗarta, ina fatan babu komai ko? Ta ce babu komai mamanmu. Jikinsa duk ya riga ya mutu. Ya zare hannayensa daga aljihu, ya tsuguna kusa da ita, shi ma ya gaida mama, ta amsa ta sanya masa albarka. Kana Asma'u ta tambaya, me za ku karya da shi ne mamanmu? Farfesun kan saniya, in ji Imam kenan. Mama ta ba shi amsa, ai bakinka ne farfesun kan saniyan. Asma'u ta tuntsire da dariya. Mama tana ta taya ta, ya zungure ta ya tashi yana faɗin, za ki shigo ki same ni, bari in je wajen babana. Ya fice suna ta masa dariya ita da mama, kana ta dube ta ta ce, kin ga, kamu kawai za ki dama wa babanku, sai ki shirya wa mijinki duk abin da yake so, kya ɗan san mana a ciki ko? Dai yar dariya, ba dai a san muku ba dai mamanmu, bari in je kan rana ta yi.
To, shi kenan. Ta wuce, mama ta bi ta da kallo har ta fice, ta kaɗa kai, farin ciki fal cikin zuciyarta. Bayan an gama karyawa, Murja ta kammala shiryawa, babu wanda bai yi mata alkhairi ba. Mudansir ne ya kai ta tasha a mashin ɗin Imam, shi kuwa yana can liƙe da amaryarsa. Ba kasafai yake son fita ba, musamman Asabar da Lahadi, da yake yau Lahadi ce, haka ya wuni more angwancinsa. Washe garin Litini duk suka shirya, ya fara ajiye ta a makaranta yin jarabawa. Shi kuma ya wuce wajen aiki kamar yadda ya saba, haka suka ci gaba da jin daɗin rayuwarsu suna tattalin juna yadda ya kamata. Asma'u ta gama jarabawar, ta nutsi ɗakin mijinta tana jiran sakamako. Mudansir kuwa kullum kamun ƙafa yake yi wajenta, yana nuna mata da gaske na riƙon Hamdiya ce, ita kuma tana te masa yanga, shi yasa duk lokacin da suka kawo ziyara, Mudansir ba shi da sauran sukuni idan har yana gida. Ɗan lemun nan za ki ga ya jido masu kala-kala, wajibi ne su ci abin da ransu yake so, don tsokana ma sai ta gansu za ta fara zaƙule-zaƙulen abin ƙwalama. Ta ce wai tana da sha'awa don ta ƙure shi, jikinsa na rawa zai je ya nemo shi. Ita kanta Hamdiya ta fahimce shi, duk da cewa yarinya ce 'yar shekara 13, ajin farko a sakandire. Sam ba ta sakin jikinta in ta gan shi. Ranan nan kawai sun zo duk suna tsakar gida, bayan sun gaida mama za su wuce. Maman ta tsokano ta, a'a, na ga surukar tawa sai ƙara kyau take faman yi. Asma'u, ina fatan dai za a ba wa autana ko? Hamdiya ta ruga da gudu, sauran suka raka ta da dariya, yayin da Asma'u ke faɗin, mamanmu ai har yanzu bai cika sharuɗɗan ba. Ta ce wani irin sharuɗɗa kuma? Ai kuwa autana ya gama miki komai. Ta ce yaushe mamanmu, kina ji na da shi shekaran jiya, wai na ce masa rake nake so, amma ya dawo hannu rabbana bai kawo mun ba. Ta yi ‘yar dariya ta ce wannan wace irin suruka ce lashe moni. Ta wuce suna ta faman dariya. Tun daga ranan Hamdiya ba ta son zuwa gidan, ita a dole kunya take ji, idan kuwa aka yi sa'a ta zo ɗin, to da nuku-nuku za ta shiga cikin gidan. Haka yasa duka ɓangare biyun suka ɗauki zancen da gaske, har da Malam Sadiq kansa tsokanar ta yake yi. Ya ce ta zo ya aike ta wajen Asma'u, yana son ganin yadda take shagwabar da kanta, tana faɗin, kai dan Allah baba, ba ga Maryam nan ba. Yadda yake yawar tsokanarta, ya ci a ce ta gane, amma saboda yarinta ta kasa ganewa. Sakamakon jarabawarsu ya fito daidai lokacin admission ɗin Mudansir ya fito. Digirinsa zai je ya yi a birnin ilimi, a kuma cibiyar ilimi wato ABU Zaria. Babu ɓata lokaci ita ma Imam ya nemar mata poli. Ita ma ta zaɓi fannin microbiology. Ta kama karatunta hankalinta kwance domin Imam ya gama kammala mata dukkanin abin buƙata. Shi kuma Mudansir a daren da zai tafi Zaria ya kawo ma Asma'u sabuwar jakan makaranta ƙatuwa cike da littattafai da biruka ga masit da fensir kala-kala, ya ce ta ba wa Hamdiya in ji shi. Asma'u ta hangame baki ta ce, a lallai abin da gaske ne. Haka Imam ya yi ta masa dariya yana tsokanarsa, yanzu ka ji abin da nake ji aiko? Har su mama ba a bar su a baya ba wajen tsokanarsa. Washe gari ya isa Zaria, karatu kawai ya fara don shi ma ya riga ya gama komai na abubuwan makaranta da ake buƙata. Duk ƙarshen sati yake zuwa, kuma duk zuwan da zai yi wajibi ne ya kawo Hamdiya wani abu ya ba Asma'u a kai mata, ko ta kira waya Maryam ta zo ta amsar mata. Hakika Mudansir yana ƙara tattalin kansa wajen Hamdiya, duk da bata san so ba, sosai take jin Mudansir a cikin ranta. Ko alama ba ta mantawa da shi, wani lokaci ma takan so ta ga ko gilmawansa ne, ya sa wani lokacin takan daure ta taso ƙanninta siyo ayari ta amshi abin da ya kawo mata da kanta. Ai kuwa ranar ta kawo wa Mudansir aikin ziyara kamar angon buzuzu. Shekaru 2 kenan suka shuɗe, Asma'u na ƙoƙarin kammala karatu, domin har ta kawo ƙarshen sanin makamin aikin da ake yi a babban asibitin ABU Na nan garin Kaduna a ɗakin gwaje-gwaje, amma shiru, babu bayanin ƙazantar ɗaki. Tun Imam na zura ido yana sa rai da zarar ya ji ta ce ba ta jin daɗi, har ya zo ma ya daina gaba ɗaya. Ba wai ya fidda rai ba ne, kawai fargaba yake yi idan ya tuna labarin da ya samu tsawon shekarun da iyayensa suka kwashe kafin Allah ya ba su shi. Shi yasa ya bar al'amarin a wajen Allah, kar damuwarsa ta fito fili ya goga wa Asma'u ita ma ta sa abin a cikin ranta. Su kansu su maman suna wannan fargaban domin sun ƙosa su ga 'yan jikokinsu tun kafin mai kasancewa ta kasance masu, saboda haka suke addu'ar Allah ya nuna musu jikokinsu, idan kuma zai basu ya basu masu albarka. Kwarai Imam ya ba da ƙarfi wajen noma da kiwonsa domin ya ƙara inganta gonakin Alhaji wajen noma fiye da abin da ake nomawa a da. Musamman gonar da ke ƙauren Juli gona ce mai girman gaske. Rashin kuɗi ke sawa alhajin yana nomawa iya yadda zai iya. A halin yanzu har da raguna Imam ya fara ajiyewa a can ƙauren Julin. Inna ce ta ba shi shawarar ya haɗa da tumakai. Bai yi musu ba, nan take ya ba ta kuɗi a nemo masa lafiyayyu guda huɗu. Ita take kula masa da su. Nashi kawai ya zo ya ajiye kuɗin abincinsu. Al'amarin ya karɓi Imam yadda baka tunani. Kafin shekara sun tara masa ‘ya'ya sun zama garke guda. Shi kansa Suleiman da ya zo yanzu kallo kawai ya rinƙa yi yana mamaki. Ai kuwa sai da inna ta yi masa gori ta ce, "Don Allah dubi yaro ƙarami ya fi ka azanci, shekara da shekaru kana aiki amma baka ƙulla wa kanka komai ba a rayuwa, balle ma ka yi wa wani, sai ƙarya kawai a cikin zuciya. Yau sabuwar mota, gobe sabuwar waya mai tsada, jibi umara." Nan take ya fusata shi, maimakon ya yi tunanin kuskurensa ne ya gyara, sai ya ce, "Ita ma umarar ƙarya ce, ba ibada ake zuwa ba?" Ta ce, "Ka yi ibada tun ranar da ka je na farko, ba kuma laifi ba ne idan ka sake komawa, amma ka duba wanda yake da buƙatar zuwa ka biya masa shi ma ya je, ba wai burgewa ba ne, kamar yadda irin ku 'yan ƙarya suke ɗauka. Me ake da halin kasile? Ya kamata ka nutsu ka yi tunani mana." Tun daga ranar da Imam ya samu aiki zuwa yau muke jin daɗi, dubi wayar hannuna, shi ya siya man ita. Sam Imam baya jira mu kai masa kokenmu, da kansa yake cewa gashi, kullum cikin albarka yake, dole al'amuransa ko su yi kyau. Ba ƙaramin fusata Suleiman kalamanta suka yi masa ba, shi yasa ya rufe shekara bai waiwayo ta ba. Wai shi a dole ya barta da Imam ya yi sai mata komai da komai ɗin da ta ce. Daɗin abin kafin Imam ya yi mata, shi ya fara yi mata. Kaico, ka ji wani tunani na rashin rabo. Al'amura kuwa na ta ci gaba da yi wa Imam kyau, kamar yadda inna ta ce. A yau suka cika fom ɗin karɓan bashi wanda mai gidansu ya saba bayarwa ga ma'aikatarsa duk bayan shekaru 2. Kowa yakan rubuta iya yadda albashinsa zai iya biya a shekaru 2n. Akwai waɗanda ake cirewa ₦5,000 duk wata. Akwai masu ₦10,000, ₦300,000 Imam ya rubuta jikin fom ɗinsa. Bayan sati 2 Alhaji Sama'ila Garbati ya sanya hannu ya ba da izinin fitar da kuɗaɗen. A falo Imam ya samu Alhaji ya zauna suna shawara. "Baba, maganar kuɗaɗen nan ne da na gaya maka, to sun samu, yanzu haka suna cikin akaunt ɗina." Alhaji ya ce, "To madalla, Allah ya yi musu albarka." Ya ce, "Amin baba, yanzu kai shawarar me kai a kansu?" Ya gyara zama ya ce, "Dama tunani nake yi shawarar na bunƙasa wannan kiwon da nake yi, tunda alhamdulillahi abin ya karɓe ni kuma ana samun alkhairi, shine na ce zan tambaye ka in ka amince. Cikin gonarka na ƙauren Juli ka bani wani yanki in gyara shi a fidda ɗakuna ko da biyu ne irin na kiwon kaji, ko koya ka gani?" Ɗauke da fara'a ya ce, "Wannan tunani naka ya yi kyau babana, ka je ka ɗauki masana su shata maka yadda ya kamata, Allah ya sanya wa abin albarka." Shi ma cike da murna ya amsa, "Amin baba."
Na gode. Da sauri ya miƙe ya tarar da mama tana ɗaki, ya shaida mata yadda suka yi da Alhajin. Farin ciki ya rufe ta, ta ɗaga hannu sama ta yi wa Allah godiya kafin ta ce, wannan al'amari ya yi kyau Imamu. Ni ma fata na Allah ya taimake ka gudanar da wannan al'amari ya kuma kare ka sharrin masharranta. Amin amin mamanmu. Yana fita daga wajen ɗakinsa ya nufa ya faɗa bisa kujera a gajiye ya ce, ina uwar gida ne? Ta fito daga uwar ɗaka da sauri ta fesa adanta ta sa wani Pakistan, bakinta har kunne take faɗin maraba da liman. Hannun kujera ta zauna hannayenta suka wuce bayansa. Yaya ofis ɗin? Ya ce ƙalau. Yana dubanta ta sa hannu ta ɗauke hular kansa ta ce, da alama ka gaji Imam, mu je ka yi wanka ko ka ji daɗi. Gab ake da kiran magariba. Sosai ya ji daɗi haka a cikin ransa ya ce da ita, ƙwarai kuwa mai ɗaki na. Ta yi murmushi ta ce da shi, ko sai na ɗauke ka ne? Ya fashe da dariya, ɗauke ni mana idan za ki iya. Kana ganin kamar ba zan iya ba ne? Ya ce wane ni? Ai inda ba ƙasa a nan ake gaddamar kokawa. Ta yi wuf ta miƙe, tashi ka ga ikon Allah. Ya miƙe yana dariya, bismillah. Ta ci kwikwiyo shi, da gaske take yi za ta yi masa ɗaukar jarirai. Haba yana sakar mata nauyinsa gaba ɗaya suka zube a ƙasa tana faɗin, wayyo Allah na karya hannuna. Sautin dariyarsa ya ƙaru sosai, an gaya miki ni wasa ne, ke ce dai ake ɗauka kamar kara. Miƙe kuma ki gani, duk da gajiyar da ke jikina cas zan ɗauke ki. Ya jawo hannunta ta tashi, kafin ai haka ya sure ta ya yi cikin ɗaki suna dariya. Ya dire ta, ta yi tsaye hannayenta bisa kafaɗarsa. Kin san me? Ta ce sai ka faɗi. Ya ce bashi muka samu daga wurin aiki, kuma baba ya amince min da shawarata. Ta buɗe ido sosai ta ce da shi don Allah wasa nake kenan. Ta kaɗa kai a'a gani nake kamar ba za ka samu duka ba. Ya ce ai wannan ba halin Alhaji Sama'ila ba ne, shi dai buƙatarsa ka tabbatar da ka karɓi abin da albashinka zai iya biya. Ta ce haka ne. Don baba ya ce da irin kuɗin ya sayi gidansa, tun daga lokacin bai sake karɓa ba. Ya ce wannan karin zai karɓa. Ya ce shi ma harkar wayoyi zai buɗe. Ta riƙo shi tana dariya tana faɗin, to Allah ya taimake ku ya sanya muku albarka. Amin matan liman. Kaman kar ya rabu da ita, daurewa kawai yayi ta raka shi bayi yayi wanka yayi shirin fita masallaci. Tamkar yadda Imam ya tsara shirinsa haka aka aiwatar da shi a ƙauren Juli. Wurin ya tsaru ya kuma yi kyau sosai ƙwarai da gaske. Kowa ya gani sai ya yaba. Sau uku Alhaji yana zuwa yana ganin yadda aikin ke tafiya. Sosai yake faɗi cikin jin daɗin wannan azancin na Imam. Haka mama da Inna Mairo wacce kullum ita ke dafo wa ma'aikatan abinci ta kawo masu da ruwan sha. Kaji guda 1,000 aka zuba tashi guda, 500 masu kwai, 500 kuma masu nama. A nan cikin ƙauyen Inna ta nemo masana na tsatsun matasa su biyar suna kula masa da wajen, duk wata yana biyan su. Kasuwanci dai ya bunƙasa, Imam na ci gaba da tasowa. Yanzu abin da ya sa a gaba ya inganta kiwon raguna da tumakansa kamar yadda ya yi na kajin. Ko da yaushe mamaki yake bawa mutane, musamman Jamila da dadinta. A hankali yanzu dai ta gama digirinta har ta yi nisa a bautar ƙasa, yayin da Najib da sauran masu hannu da shuni ke ci gaba da yaudaranta. Ba ita kaɗai ba, har su Ummi sun hau layi. Huɗubar dadinsu kullum su zama masu aji don su samu mazaje masu azuzuwa. A yi dai mu gani. Shekara guda kenan da kammala karatun Mudansir da Asma'u. Ita Asma'u ma har ta samu aiki a nan ɗakin gwaje-gwaje na asibitin ABU na garin Kaduna, wato inda ta yi aikin sanin makamar aiki. Tana da ƙwazo ƙwarai da gaske, kuma shi yasa suka ɗauke ta babu jayayya. Allah kenan. Shi kuwa Mudansir bayan ya gama bautar ƙasarsa kai tsaye wajen sana'ar ɗan uwansa ya koma, ya zama mai sa masa ido akan komai. Duk abin da ya zartar ya yi daidai, Imam ba zai ce a'a ba.
Gaba ɗaya suka haɗa kansu, babu mai jin kansu. Yanzu abin da ya fi damun Mudansir shine a bashi dama ya rinka zuwa wajen Hamdiya tunda shekarunta sun kai hakan. Abin da yake ta makaikawa kenan a wajen Asma'u, ita kuwa fama take da kanta, ba ta ko sauraron sa. Da yamma ya dawo ƙauren Juli kamar yadda ya saba, ya yi sallama ɗakin yayan nasa. Ta amsa masa, ya shiga ya same ta kwance bisa doguwar kujera. Anti, wai ke ba za ki daina kwanciya ba? Ta ce ina ruwanka da kwanciyar da nake yi. Ya ce oho, karambani na mana. Ina fatan dai yau kin samu biyawa gida kin isar da saƙona ko? Ta ce ban je ba, daga asibiti gida kawai na yau. Cikin damuwa ya ce da ita haba antina, wai ko ba kya so na aure ta ne? Ta ce tambaya kake yi? To, ka yi min tsaurin ido in. Ta kasa ƙarisawa saboda miyan da ya cika mata bakinta. Ya ce, wannan wace irin ƙazanta ce, don Allah ki je ki zubar da miyan nan mu yi magana da ke. Ta yi shiru ta ƙyale shi saboda babu bakin maganar. Ki tashi mana. Ta yi tsaki ta tashi da ƙyar ta wuce bayi. Ta zubar daga nan ta ɗauko abun motsa baki ta sa a bakinta ta fito. Wai ke me yake damun ki ne? Kina ta tara miyau. Ta watso masa harara ta ce ban sanin ba. Ta zauna yana faɗin Allah ya baki haƙuri matar yaya. Amma ya kamata ki tausaya min ai na yi haƙuri tsakanina da ai na yi haƙuri tsakani da Allah. Ta dube shi a dage, to ba mu labari, haƙurin me kai kuma? Wai ma in tambaye ka mana, me yasa ba za ka gaya wa yayanka ba ya yi ma baba magana? Kullum fa suna tare wajen aiki. Ya ce kunya nake ji, kin san ƙanin naki akwai kunya. Ta ce wato ni ka raina ko? Ya yi ‘yar dariya, wallahi ba haka ba ne antina. To masu sauraron mu ku biyo mu cikin shiri na gaba domin jin yadda soyayyar Hamdiya da Mudansir zai kasance. Shin zai samu aurenta ko kuwa? A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihar Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.